Assalamu alaikum, ina muku barka da shigowa shafina na Sadiq Tech a YouTube. Ina muku barka da wannan lokaci. Kamar yadda na muku alƙawari jiya akan zan muku bidiyo akan Fintopio. So a wannan bidiyon, bidiyo ne guda biyu, 2 in 1 kenan. Na farko akwai magana akan Fintopio, sannan abu na biyu akwai magana akan Time Farm. Time Farm sun yi magana wanda na ga ya kamata a ce shi ma na muku bayani a gurguje. Wannan bidiyon zai yi tsawo sosai. Daga cikin abin da zan yi magana a kai akwai ci gaba da aka samu akan Fintopio ɗin, sannan kuma akwai abin da suke magana a kai game da swapping na coins da ake yi na application kenan da kuma Telegram app. Duk zan koya mana yadda za mu yi, sannan kuma zan nuna mana yadda za mu yi TON transaction a cikin Fintopio wallet ɗin da ke cikin Telegram. Da farko bari mu fara Time Farm, da yake shi bayanan nasa ba shi da yawa. Sun yi posting game da abin da ya shafi tsaro na Telegram. Kun gani sai posting wannan 23 hours ago, jiya misalin ƙarfe 11 suka yi posting wannan. Misalin ƙarfe 11 na rana, kusan 24 hours kenan. Idan muka buɗe, abin da suke cewa shine suna gargaɗin jama'a ne game da losing na Telegram ɗinsu. Duk wanda ya rasa Telegram ɗinsa to ya rasa duk abin da yake da shi na second ɗinsa na Time Farm. Ga abin da suke cewa: "Lose Telegram, lose everything." Idan ka losing Telegram ɗinka, duk abin da mutum yake da shi na Time Farm zai losing ɗinsa. Mun gane ko? Your Time Farm wallet is tied to your Telegram. Wato Time Farm wallet ɗinka a haɗe yake da Telegram ɗinka. No TG access, no second. Babu daman shiga Telegram, babu daman samun second. Sannan sun ƙara ba da abubuwa kamar guda uku wanda za ka yi domin ka kare Telegram ɗinka daga shiga matsala. Abu na farko suka ce set up 2FA. Set up 2FA. Ka saka 2FA a Telegram ɗinka. Me ake nufi da 2FA? 2FA shine two step verification ko two factor authentication. Na bidiyo akan wannan, zai ƙara wa Telegram ɗinka tsaro saboda mutum ba zai iya kutse a cikin Telegram ɗinka ba. Abu na biyu suka ce keep your number private. Keep your number private. Shi ma ana yin wannan, ana saitawa, wanda zan yi bidiyo nan gaba a kai yadda za ku ƙara wa Telegram ɗinku tsaro saboda kada ku yi asaran abin da yake ciki. Abu na uku suke cewa avoid sketchy bots and phishing links. Ka ƙaurace wa duk wani bot ɗin da ka san baka yarda da shi ba, kada a tura maka wani mining kawai kana buɗewa ka fara. A'a, mu kiyaye saboda kada a tura mana abin da zai ɓata mana Telegram ɗinmu mu zo mu yi asara. Mun gane ko? A ƙarshe suka ce treat your Telegram like your bank login. Wato ka kula da Telegram ɗinka sosai da sosai kamar yadda mutum yake kula da account ɗinsa na banki. Ba za ka so ka ce ka ba wa mutum login details ɗinka na bankinka ba, misali username naka na Access ko First Bank, saboda kada maka asara ko. So kamar yadda mutum yake kula da bankinsa, haka ya kamata ya kula da Telegram ɗinsa. Abu na ƙarshe, ku sani cewa ba ma Time Farm kaɗai ba, duk abin da kake da shi na mining a Telegram, Hot Wallet, UXUI Wallet, Midas, Fintopio da sauransu, in dai babu Telegram to duk abin da mutum yake yi ya rasa su kenan har sai Telegram ɗinsa ya dawo. Mun gane ko? Saboda haka mu ƙara kula. Mu koma Fintopio. Fintopio, idan ba ku manta ba, kwanakin baya sun saka countdown a saman nan. Sun sa countdown wanda har yanzu ba a san me yake nufi ba. Gashi countdown ɗin ya ƙare. Za mu jira announcement daga wajensu. Idan mun koma group ɗin su na Telegram, sun yi posting game da ci gaba da aka samu. Daga ciki akwai application nasu na Android da kuma application nasu na iOS, ma'ana Apple kenan, wanda mutum zai iya samu a cikin Play Store da kuma Apple Store gaba ɗaya. Bayan shi kuma sun zo sun ƙara yin magana game da abin da ya shafi Ava Protocol, sun ƙara yin magana akan Safu, sun zo sun yi magana akan Trado, wanda wannan decentralized wallet ne akan Ton blockchain kamar yadda muke da su Phantom da sauransu. Sun ƙara yin update akan cewa mutum zai iya tura crypto direct a cikin Twitter ba tare da ya sha wahala ba ta hanyar amfani da username na mutum a cikin Twitter ɗin. Wannan ci gaba ne sosai wanda zai ba wa mutum dama a gurguje ya tura ba tare da ya sha wahala ba. Mun gane ko? So a yanzu dai sun ƙara wani update wanda yake da mahimmanci sosai da sosai, wanda na ga ya kamata in karanta mana a taƙaice kada bidiyon ya tsawo sosai.
A nan suke cewa hold 2.0, no more tap to earn but way more to gain. Abin da suke cewa a nan shine an kawo wani sabon tsari na hold. Hold shine sunan token na Fintopio. Ba wai tap to earn ba ne, a'a. Yanzu an ƙara kawo hanyoyi da dama wanda mutum zai samu ya tara wannan hold ɗin. Kun gane ko? Daga ciki akwai amfani da wallet ɗin, daga ciki akwai swapping, daga ciki akwai turawa transaction da sauransu. Wannan zai sa mutum ya samu wato Fintopio ɗin ya tara shi kamar yadda ake yin transaction ko kuma claiming a cikin hot wallet. Bari nuna muku wani abu a cikin Fintopio ɗin wanda da yawa daga cikin mutane na san ba su ma sani ba. Mun gane? Idan muka duba cikin Fintopio ɗinmu, akwai inda aka sa wajen history ko? Za mu shiga history. Idan muka shiga history, za mu ga cewa duk abin da muka yi na transaction za mu gan shi a nan wajen. So yanzu za mu yi transaction sannan za mu yi swapping. Mun gane? Za mu yi swapping bayan mun yi transaction kenan. Ya za mu yi? Za mu shiga deposit, sai mu taɓa deposit. Idan mun taɓa deposit, sai mu searching na ton. Mu searching na ton, gashi nan, sai mu zaɓi copy. Idan muka zaɓi copy, sai mu je cikin Tonkeeper mu, mu tura 0.1 ton wanda da shi za mu yi wannan transaction nan. A kullum ina faɗa muku cewa idan za ka yi transaction a duk wani project ɗin da ake yi, kar ka sa kuɗin idan ka yi asaran shi za ka yi nadama. Kun gane ko? Ka sa kuɗin da ko da ace ka yi asaran shi ba za ka yi nadama ba. 2,000, 3,000, 4,000, wannan ba matsala ba ne ba. Fitawa domin ya yi transaction, amma kada ka sa kuɗin da za ka zo daga baya kana regretting abin da ka yi. Abin da za mu yi yanzu, za mu shiga cikin send a Tonkeeper. Idan mun shiga send, mu paste na address namu na Fintopio wanda muka ɗauko na ton address ɗin. Muka yi pasting, sai mu zo mu sa amount ɗin da za mu tura, misali 0.1. Za mu zo sai mu taɓa continue. Idan muka taɓa continue, sai mu taɓa confirm. Mu saka password namu na Tonkeeper. Idan muka saka password namu, za mu jira. Gashi nan muna tura 0.1 daga Tonkeeper mu zuwa cikin Fintopio wallet namu. Za mu jira mu gani. Bari in tsaida bidiyon. Idan muka duba cikin Fintopio mu, abin da za mu yi, za mu shiga cikin history saboda mu tabbatar mu ga cewa abin da muka tura ya zo ko bai zo ba. So za mu jira, kun gani 0.1 ton ya riga ya zo. Abin da za mu iya yi, aƙalla dai mutum ya samu ya tura ko da 0.3 ton ne. Idan ka tura 0.3 ton a cikin Fintopio ka, sai ka mayar da 0.2 a cikin Tonkeeper ka. Ya za a yi ka mayar zuwa Tonkeeper? Za mu shiga cikin wallet a cikin Tonkeeper, za mu taɓa shi, sai mu zo wajen receive, sai mu copy address namu a nan wajen a cikin Tonkeeper kenan. Ko mu taɓa nan direct, idan mun taɓa za mu ƙofa, sai mu zo wajen send. Idan muka shiga send, za mu zaɓi ton ko, sai mu paste address namu a nan. Idan muka yi pasting, sai mu zo mu saka amount ko 0.2, za mu sa 0 point ko mu sa max, bari mu sa maximum gaba ɗaya zan tura. Wannan comment ɗin ba a sa shi, za ka ne kawai. Za ka zo ka yi clicking wannan inda aka sa no comment, ma'ana babu comment kenan. Mun gane? Ga gas fee da za a cire 0.01, sai mu taɓa next. Idan muka taɓa next, za mu taɓa confirm. Idan muka taɓa confirm, wannan shine transaction ɗin da za mu yi. Mun tura ton daga Tonkeeper mu zuwa cikin Fintopio wallet namu a Telegram. Daga Fintopio wallet mun ƙara mai da shi cikin Tonkeeper mu. Wannan shine abin da ake nufi da ton transaction. Kun gani ya kawo pending ko? Da zaran ya kammala, za mu ga ya nuna mana abin da aka tura daga address namu na Fintopio wanda shine wannan, mun tura shi zuwa address namu na Tonkeeper wanda shine wannan. Abin da muka tura 0.289 ton, gashi nan yana pending. Da za mu ga ya nuna done. Mun gane ko? So wannan shine a taƙaice magana akan TGE. Har yanzu ba updates akan TGE da za su yi su Fintopio ɗin. Time Farm sun yi magana kan quarter 2 tsakanin April, May, June za a yi listing insha Allah. Duk abin da ake ciki dai zan muku video. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku share na wannan video. Akwai link na Telegram namu a cikin description box, ku yi joining domin kuna samun updates. Na gode. Peace.